Once more to this our program. We started this program right from Friday. To insha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa da ya san cewa mun fara wannan program tun ranar Juma'a, kuma yanzu shine wato closing ceremony wanda yake muna buƙata ba tare da wani ɓata lokaci ba. Zan kira Professor Shehu Mai Gandi ya zo ya buɗe mana taro da addu'a.
Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka. Allah ka tabbatar da mu akan wannan hanya. Ya Allah, kuma ka ƙara ma malam lafiya, ka ƙara mashi tsawon rayuwa, kuma ka sa ya zuciyoyinmu ya kasance mun damfaru a kan binsa ba tare da mun bi wata kwana-kwana ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. To kuma sai muna kiran Malam Muhammad. Insha Allah za mu buƙaci Brother Shaibu ya zo ya yi mana ɗan takaitaccen jawabi a kan wannan program ɗin. Wato a program wanda yake tsakanin sisters da kuma academic forum. Kuma alhamdulillah, da farko dai tun da aka fara wannan program, malamai da dama suna tsaye sun mana jawabi da dama dangane da tarihi wannan harka, har kuma gashi kuma jiya sai ya yi mana bayani dangane da menene ma musulunci da kuma abubuwa da musulunci ya kunsa. Kuma a ƙarshe dai yau dai insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai zai ci gaba mana ya rufe mana tare da addu'a. To insha Allah yanzu kowa da ya san waye malam, kuma insha Allah duk wanda bai san malam ba, da bayanin shi duk kowa zai san waye malam. To ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan miƙa abun magana ga Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. To da wannan nake cewa masbutan bi salawatillahi wa alihi wa sallam.
Ana aka sami bid'an a riƙa miƙewa ne wannan? To bid'a dai ba kyau, na ga an yi bid'an miƙewa kuma. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, na san mafi yawan wanda suke nan dai wanda suka yi musharaka ne a wannan taro wanda aka fara shi tun ranar Juma'a. Sai dai ba za a rasa wasu kalilan waɗanda su kuma suka zo din jin bikin rufewa ɗin ba. A lokacin da aka yi gaba gudanar da wannan taro a cikin wayannan kwanaki, an saurari lakcoci daga ƙwararru wanda suka yi zuzzurfan bincike a kan janibobi daban-daban wanda ya shafi sha'anin fikira, musamman wanda ya shafi ainihin harka a daidai wannan lokaci da muke ciki. To, fikira kan wani abu ne mai haɗarin gaske, domin a fikira wani lokaci a nan akan kama addinin ko kuma a bar shi. Shi mutum Allah ta'ala ya masa hankali, kuma ya masa hankalin nan ne don ya zama ma'auni wanda zai auna ya amfani da shi. Kamar da ya zo a ruwayoyi dangane da al'amarin hankali cewa Allah ta'ala da yayin da ya halicci hankali ya ce masa juya, ya juya, ya gaba, ya dawo, ya dawo, ya ce kai ne mafificin abin da na halitta, da kai ne zan ba da lada, da kuma kai zan yi uquba, ko kuma in ce kai ne zan ba lada ko kuma kai ne zan ma uquba. Wannan kinaya ne ga ainihin matsayin hankali, ba yana nufin hankalin jiki ne wanda aka yi shi aka yi jujjuya ba. Abin da yake nufi shine hankali shine babban ma'auni wanda Allah ta'ala ya ba mutum, wanda da shi ne yake auna abubuwa. Kuma za mu ga cewa Alƙur'ani a ciki Allah ta'ala yana magana da hankali ne, hankalin mutane. Za ka ga fakam da yawa Allah ta'ala yana karkara ayoyinsa da afala ta tafakkaru, afala tadhakkaru, afala ta'qilu, in kuntum ta'qilu. Ga sunan, ga sunan. Wato ainihin yana kira ga tunaninsu, su sa tunaninsu a cikin al'amari. To ko fa shakka babu tunani shi muna iya cewa shi ke sarrafa ayyukan mutum. Ayyukan mutane suna tafe ɗore bisa tunaninsu ne. Don haka ne ma idan mutane suna ƙoƙarin su ga sun iya sarrafa ayyukan ku ta wani wuri, to sukan ƙoƙari su sa muku wa'yansu tunanunuka ne a hankalinku wanda zai sa ku yarda da wannan. To fikira ingantatta muhimmiya ce ainu, kuma kamar kullum nukan an tunatar da mu cewa tana da asasi, tana da asasi na abin da akan ɗaɗɗora a kai. Don duk hankalin mutum, tun da hankali Allah ta'ala ya halitta ya ba mutum, kowa ne zaka ga yana da hankali, har da jarirai, har yara 'yan ƙanana. Wani lokaci in suka yi magana sai ka sha mamaki yadda hankalinsu ke iya tsinkayen abu mai nisa hakan, saboda baiwa ce da dama Allah ta'ala ya sa ya ba kowane, har jariri yana tunani. Yaro ƙarami in yi maka magana sai ka sha mamaki yadda ke wani magana ɗin, duk da yana tunani, yana da hankali. To amma hankalin mutum yakan riƙa yin tunani da shi ne da daidai gwargwadon ma'alumat da suke tare da shi, abubuwan da ya sani, abubuwan da ya sani. Don haka ya ɗoru akan ilminsa da saninsa da lokacinsa. A wannan lokaci muna iya ganin cewa muna da mutanen da suke da ilimin addini a tarihance, wato sun karanta ilimin addini, sun karanta Alkur'ani, sun karanta tafsiri, sun karanta fiqihu, kila ma sun karanta tarihi, sun kuma karanta wa'yansu sauran rassa na addini daban-daban. To amma In ya gamu da suna da gajeren hibra dangane da zamanin da suke zaune a ciki, to yana shafan tunaninsu, sai su ga abu a dunkule ba za su iya warware shi ba. Ta haka nan sai su ga wani abu sai su kyamace shi alhali ba abin kyama ba ne, ko su karɓe shi hannu biyu abin alhali bai dace su karɓe shi. Kamar su ga wani abu a dunkule ya musu kama da jihadi, sai su ce masa jihadi ne, alhalin abin a warware shi ne. To in jihadi ne, jihadin faɗa da addinin musulunci ne, amma su sun kira shi jihadi. Ko kuma su ga wani abu a dunkule su ce mashi bayi da kyau, wannan abu ba mai kyau ba ne, amma abin a warware shi ne sai a ga cewa ai ma addini ne asasinsa. To kaga wannan ku ba wani dalili ba ne illa saninsu da lokacinsu, saninsu da wannan zamani da suke zaune a ciki. Wato kenan baya ga ilimi kana buƙatar sanin zamanin da kake zaune a ciki, domin lokacin da wannan addini ke sauka, alkur'ani ke sauka ma wannan manzo, a wannan lokacin yana magana ne da mutanen wannan zamanin wanda su sun fahimci abin da ake faɗa, suna idrakin ɗinsa da sauri kuma, saboda da su ake magana a zamaninsu. Mutum zai sha mamaki yadda suke iya gano, zai sha mamaki ya sun fahimci abin sosai, wanda a mutumin yanzu kuwa in abin kai mashi wannan bayani da wannan kai magana da shi da wannan kalmomin alkur'ani ne, sai ka zauna kai masa bayani da lugan wannan lokaci kafin ya gane. Alal misali, lokacin da suka ƙi karɓar la ilaha illallah, me yasa suka ƙi karɓar la ilaha illallah? Saboda sun fahimce ta ne ko su ba su fahimta ba ne? Ɗauki misalin inda aka ce dattawansu sun haɗu sun ce bari mu je wajen, sun ce mu je wajen Abu Talib, baban manzo Allah, mu roƙe shi tun yana da rai ya hana ɗansa wannan abin da yake, don in ya mutu ba za mu iya samun wanda zai iya shawo kansa ba. To suka zo suka ce ma Abu Talib, ɗanka ya zo da baƙon abu, ya raba zumunci, ya wawaita hankulanmu, ya ainihin nuna bacin, ya nuna cewa abin da muke bauta ma ba ma iyayen giji ba ne, ya wawaita hankulanmu da na iyayenmu, ya kuma raba 'ya'yanmu da mu da iyayensu. Saboda haka muna kira gare ka da ka kira shi ka hana shi yin wannan abin tun kana da rai. Aka ce sai Abu Talib ya kira manzon Allah tsakankaninsu dattawan Quraysh, har ma da suka ga shigo aka ce su Abu Jahal suka yi babakere don kar ma ya sami da zai zauna, suka kuntata wurin. To sai ce saurari maganar dattawan mutanen ka mai suke cewa, suna cewa suka ce eh al'amarin ya kai wannan, ya kai mu kai kaza kai kaza kai kaza. Sai ce to mene jawabin ka? Yace ya baba, ina kiran su ne zuwa ga kalma ɗaya rak wanda in suka karɓe ta to Larabawa za su addinantu da wannan kalma ɗin, kuma za su mallaki waɗanda suke ba Larabawa ba. Aka ce sai Abu Jahal ya ce mecece wannan kalmar? Kawo mana ita, za mu kawo maka 10 kamar ta. Sai ya ce la ilaha illallah. Sai suka dubi juna, wannan dubi wannan dubi wannan, suka ce to kawo wata kalmar kuma ba wannan ba. Sai ce ita kenan. Sai suka tashi. Mutum zai ga da sauƙi, ashe sun riga sun fahimta da sauƙin gaske, da sauƙin gaske su gane wannan kalma ɗin, kalma sassauƙa ƙwara ɗaya, amma aka ce Larabawa za su addinantu da wannan kalma kuma za su mallaki waɗanda suke ba Larabawa. To yi musu albishi da cewa in sun karɓi wannan kalma za su mallaki duniya. Sai suka ce, ya ce mecece ita? Suka ce ya ce la ilaha illallah. Kaga sassauƙa su ce la ilaha illallah su mallaki duniya, amma sai suka ce kawo wata kuma wannan ba. Suka suna cewa aji alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab ma sami'na bi hadha fil millati al akhirah in hadha illa ikhtilaq. Amma suka ce inna hadha la shay'un yurad, Wanda ke fito da tunaninsu a sarari, wannan wani abu ne da ake nufin wani abu da shi, ba faɗi abin ba, amma su abin da suke nufi wannan kalma sun gano implication ɗinta, sun gano abin da take nufi. In aka ce babu Ubangiji sai Allah, wato Allah kaɗai za a bautawa, sannan kuma shi wannan shi ne ya zo da wannan kalma ɗin daga wajen Allah, kuma shi ne manzan Allah, ta hanyar abin da saƙon da ya zo da shi za a bautawa wannan Allah ɗin. To in aka yi haka nan automatikiyan, wane ne jagoran bautan Allah? To wane ne shugaba kenan? Idan wannan ya sa aka mallaki duniya, to waye shugaban mallakan duniyan duk? To ai shi ne kuma ba su yadda ba. To kuma kaga lokacin da aka ce manzo Allah da ya tafi Taif, shi ma ya tara dattawansu, ya yi musu, ya kira su zuwa ga abin da ya kira Qurayshawa suka ki amsa, ya ce na kira shi ƴan uwana Qurayshawa sun ki su amsa mini, ku bani haɗin kai wannan al'amari ya tabbata. To su ma sai suka fahimci abin da yake nufi, suka ce to in muka baka haɗin kai, muka baka goyon baya, wannan abu ya tabbata, to meye matsayin mu? Wato a yanka da deal a ba mu manan ɓangaren mu ne umara ko mu ne wuzara? A gaya mana tun da wajewa, mu ne amirai ko wazirai? Ya ce wannan al'amari na Allah ne, yana sawa inda ya ga dama. Suka ce to wato mu taimake ka addinin ka ya kafo, sannan ya zama mu kuma ba mu da wani abin da aka yi mana garanti namu ne. Suka ce to an ƙi abin. Ashe kaga sun banci abin ne sosai. Suka ce shikenan ma, suka tattara yaran su, suka ce ko kori wannan mahaukacin daga gari. Suka bi shi da woho da atira har suka mishi jina-jina, cewa wai sai a yi da wajewa cewa suna da wani matsayi a al'amarin in ya tabbata. To ku gaya mini yanzu, mai kiran sallah da yake kwantsama kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kuna tsammanin ya fahimci la ilaha illallah irin na wancan laraban jahiliya kuwa? To kuma in akwai wani Emeka ko Adebayo ko Peter ko Rebecca, in suka ji ya ce la ilaha illallah, kuna tsammanin suna jin tsoro irin wanda laraban jahiliya suka ji tsoro? To ka gani, ashe su ba su ma san me ake cewa ba. Shi da yake kiran sallan bai san me yake cewa ba, su wanda suke sauran su ba san me yake cewa. In Allah akalin sai ce in ya faɗa za su, in aka ce me ya ce, them they shout for their prayer now. Suna shouting ne, suna ihu ne don su je su yi sallah. Shikenan. An ce wani colonial officer a Misira, lokacin yana wucewa aka yana rangadi akan doki yana zaga gari, kawai sai wuce masallaci, sai ji an kwantsama kiran sallah, sai ya firgita, ya ce ma ɗan jagoransa, kai, me wannan mutumin yake cewa? Sai ce ai azan yake. Ya ce menene azan? Ya ce yana cewa mutane su zo su yi sallah. Ya ce akwai haɗari ga mulkinmu, in ji baturen mulkin mallaka, akwai haɗari ga mulkinmu. Sai ce a kawai yana cewa a zo sai ce kansu ita ta yin wannan ne. Matuƙa kaga kalmar da take asasin haɗari ga zaman ga mulkin Qurayshawa da danniyansu wanda su suka fahimci lalle wannan ya zo ne ɗaɗɗake abin da suke a kai, ya ɗora al'umma akan wani abu daban. Su sun fahimci haka nan. Yau ga shi an fahimci ba an fahimce shi haka nan ba. Har ma baturin mulkin mallaka yana cewa in dai ba haɗari ne ga mulkin su ba, to ya yi abin da ya ga dama. Akwai wani haɗari ga mulkin su da ya wuce la ilaha illallah? Su da suka zo da wani saɓanin la ilaha illallah. Amma yau sai aka waye gari aka fahimci cewa wannan ba ma wani haɗari ba ne, har ma aka, kamar bayan da nake yi na jiya, kawai aka ɗauka ma duk addinai ma duk ɗaya ne ma, duk wanda kai ma. Har za ka ji mu musulmi na irin faɗin wannan magana, ai addini duk ɗaya ne, duk wanda kai shi ke. In haka ne ba buƙatar Allah ya aiko annabi, tun da dama akwai addinai. Me yasa aka aiko Musa alhali Fir'auna ma yana da iyayen giji? Waziran Fir'auna sun ce masa za ka ƙyale Musa da ɗan uwansa su ɓata ƙasa, su ƙyale ka kai da iyayen gijinka, su barka da iyayen gijinka ba a bauta musu ma'ana.
Ya ce ai za mu sami da za mu yi, za mu ci gaba da kashe 'ya'yansu maza muna kyala mata, ai mun fi ƙarfinsu. In ko da addini ɗaya ne, ba bukatan a turo Musa, tun da Fir'auna ma yana da addini. Ba bukatan a aiko wannan mazo, tun da Ƙuraishawa ma na da addini. Addini a wajen Allah guda ɗaya ne. To yau fikira irin yadda ya zarme mana ainihin mutane har yau da kullun, yau da kullun, har sun karɓi cewa shi addini wani abu ne na wani yake gefe guda, margin, wani an marginalize, an maishe shi gefe guda, wani an ɓangare na rayuwar mutum yake magana da shi, kuma ɓangaren nan sunan shi personal affair, tsakanin na mutum shi kaɗai, tsakanin shi da ubangijinsa, bai shafi al'amarin mujtama ba. Har ma sai ka ji suna cewa kana neman ka kawo addini cikin siyasa. Siyasa daban, addini daban. Addini tsakanin mutum ne da ubangijinsa, bai shafi tafiyar da gudanar da rayuwar al'umma ba. Inda wannan ne addinin da annabi ya zo da shi, da ina zai zama haɗari ga Ƙuraishawa? Inda ya zo ne da ubangiji ɗaya cikin iyayen giji, akwai rigima? Suna da iyayen giji 360 a cikin Ka'aba. To yanzu ya zo da ɗaya, ya ce ɗaya ubangiji ɗaya ne, sai a ce kaga 361, kaga ba wani matsala, simple. Kaga ma sai a ce to menene naka ubangiji yake? Sai a ce shi kaɗai, shi ba ya da ya bauta da yawa ba, sai shi kaɗai. To shi kenan. Amma dai in ce kowa ne na iya bauta shi haka, kowa ne ni na ɗaya ko kun ku tafi da su, a masha Allah. Sai ma a yanki a share wani wuri a ce wannan area mosque area. In ka zo Ka'aba ce wani za ka je wajen Hubal ne ko ubangijin Muhammadu, sai a ce ni ubangijin Muhammadu, kaga sashen shi. Sai a zauna lafiya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba bambanci addini. Da sun karɓi wannan manzo a matsayin ɗaya daga cikinsu, amma sai ya zo da kalma da take nufin waɗannan ba iyayen giji ba ne, ba su cancanci ibada ba. Sai suka ga zai rusa musu rayuwar tasu gaba ɗaya, ya ɗora su akan wani abu, sai suka ja da shi. Suka kuma gane cewa lalle in shi aka bi to shugabanci zai koma hannunsa, al'amari zai koma hannunsa. Suka ce kun ba su yarda ba. Wanda yanzu yau mun waye gari za ka ga mutum yana da wannan tunanin, an daku an kamar ya aka me aka sa kwakwalwan shi, kamar an sa wani ko sufana ne aka ɗaura yan sunototi, sai ka ga a burkice yake kallon abu haka, ko da idansa in ya duba kawai sai ga ya tuntsire abin haka, ya birkice haka, yana ganin shi a marƙo saboda an ɗaɗɗaura sufanoni tamau tamau. In ka addini, ka san wannan bai shafi addini, siyasa ne. To idan ya riga ya birkice, kwakwalwar ta an riga an ɗaɗɗaure ta. To sai an zo an gyaggyara, an kwakwafa, makanikai sun zo kwakwalwar nan an zo an gyaggyara. To wani mushkila ma da muke da shi babba shine ya ɗibi waɗansu abubuwa birjik ya zuba a kwakwalwansa, ya ce musu ilimi, alhali juji ne, intellectual rubbish, wanda ainihin sai an kwashe wannan intellectual rubbish din, an raba shi da su wannan yayi, an zubar, an dawo da shi zero knowledge, sannan a fara sa mashi positive knowledge. Domin wani za ka ga ya zama babban malami amma da intellectual rubbish da yaye-yaye da aka kwaso aka jibga, amma ya zama malam a wannan. Wa'insu ra'ayoyin da dole ne sai an tumbuke su, an fitar da su tukunna, don su ba ma ilimi ba ne. Wato aka san ilimi suke misinformation. Ka san idan mutum aka zo aka ce ga labarun duniya ko labaru ne, sai aka dunka baka labarin ƙarere, kaga ba labaru ka sha ba kenan, ka sha ƙarere kenan. To in ainihin za a baka labaru sai an ce maka to labarin da aka yi maka na ɗazun ba da gaske ba ne, yanzu ga sahihin labarin. To sai an kwakwashe wa'annan na ba da gasken nan ba, an dasa mishi na sosai, sannan sai ya zama zero tukuna, bai da karatun, sannan kuma a ɗora karatu. Saboda mene? Wannan afkar ɗin sun zo mashi a murguɗe, kuma ya ɗauka haka nan haka yake tunani. So haka dauran fikira muhimmin abu ne.
Kuma kamar da na sha faɗin cewa ainihin inda mu muka bambanta kenan da saura wajen cewa mu muna a gonan fikira ɗin muke, kuma inda namu ya fi wahala kenan. Ɗauki misali, mu muna magana ne dangane da mutum ya hankalta ya gane. Su ko mutane ba su cika damuwa da wannan ba, su sun fi gane ma abin da suke gani da idanunsu maimakon su yi tunani da kwakwalansu, su gan shi dam a idonsu kawai, yawwa to sun gane. Shi yasa alal misali sun fi gane a ce musu shugaban ƙasa. Da ka ce musu shugaban ƙasa, waye shugaban ƙasa? Da zan ce ai wanda yake shugaban ƙasan nan yanzu abin da ya fi dacewa da shi shine kamun kifi, ba shugabancin ƙasa ba. Wanda ya da can kuma abin da ya fi dacewa da shi shine makanikin mota. Ya biji biji a ce I don't finish o, na watan you go give me, a biya shi ladan gyaran motarsa. Wannan kuma abin da ya fi kamata ya kamo katon kifi a ce how much you go sell am, ce how much you go buy am. Amma yanzu an ce wai shine shugaban ƙasa, kowa zai gano wani yawa kaji gaskiya, yawa kaji gaskiya, yawa ai mu bai yarda da. To ran da aka kawo Alhaji Tanko namu ya samu. To su nan da nan sai gane wannan. Alhali akwai abin da ya fi wannan haɗari, shine nizami, nizamin da ke iko. Shi kuma da yake mutane ba ganin shi suke ba, kai ƙoƙari ka nuna musu nizamin da ke iko ba wa ke iko ba. To shi ko yana da wahala saboda su ba su ganin nizami. Sai su ina nizami, shi shugaba gashi suna ganin sa, amma ina nizami, ina system, wa ke ganin system, fahimtansa ake yi. Shi yasa ma'ainihin magana sai ga mutum yin wani garau, shi ba bai gane me kake cewa ba sam sam sam. Kuma tafiya da al'umma yana da wahalan gaske, saboda za mu iya ganin cewa fikira ɗin ta lalle birkitacce ne. Za mu iya ganin wannan birkitaccen fikiran nan su a yayin da suka yi jihadi bayan zaɓe. Kun ga jihadin da suka yi bayan zaɓe. Na san Nasarawa nan ba a yi wani jihadi ba saboda nasu ya samu. To amma sauran jihohi haba an kwama jihadi sosai. Duk mutane suka ruruɗe ba su san menene ya kamata su yi ba. Saboda mene? Su nizamin ya kasa ganuwa musu. Har muke ce to wai yaushe ne mutane ne za su hankalta su gane nizamin, ko sai a yi musu dibara ne, a yi musu don tun da yake a wa'yansu wurare ya fi ya yi musu sauƙi su iya fahimta cikin sauƙi domin nizamin wani ya alamta shi. Alal misali juyin musulunci na Iran, shi sha da nizamin shahin shahanci sai ya alamta nizamin, sai sha kawai zama alamin nizamin shahin shahanci. Saboda haka ba kowane mutum ne zai iya gane nizamin shahin shahanci ba. Sha shine da harshen su shine sarki. Suna ce sarkin su shahin sha, sarkin sarakuna. To idan kana magana dangane da nizamin sarkin sarakunanci, kila mutum ba zai gane me kake cewa ba. Na taɓa yin magana tun farko farkon harkar nan 1980 precise a unguwar nan cikin garin Zaria. Sai na ce abin shagaranci da awalawanci da aminu kananci da waziri ibrahimanci, to duk sai na tsine musu. Suka ce ai ba tsine ma musulunci, ai ba su na tsine ma ba, ba mutane na tsine ba, tsarin nasu ne na tsine ma. Sai wani ke ce to wa zai gane wannan? Ce to ai ya kamata ya gane ni. Shi bai gane shagaranci ba. Shagari daban, shagaranci daban, awalawanci daban, awalawa daban, Aminu Kano daban, Aminu Kananci daban, Waziri Ibrahim daban, Waziri Ibrahimanci daban. To shi nizami baya ganuwa musu. To amma misali a sha da ya alamta shahin shahanci, sai mutane ko da bai gane shahin shahanci ba ya san sha. Kawai sai suna cewa marg bar sha, marg bar sha.
Mutuwa ga sha, mutuwa ga sha, sha kawai suka sa sha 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 kawai kawai shikenan da sha ya danna a guje kawai sai ana ci sha ya gudu, sha ya gudu, shikenan zance ya kare. Da sai kawai aka ce musu yanzu za a koma tsarin addinin musulunci ne. Ba a ce yanzu maimakon sha ga wani mutum ba, sai aka ce to yanzu za a yi ƙuri'a, maimakon tsarin sarauta ka zaɓi tsarin jamhuriyar musulunci. Sai aka ce aka da ƙuri'a iko a sai mafi yawa fiye da kashi 90% suka ce sun zaɓi tsarin musulunci. Kaga a nan misali in ka lura kaga can sha aka kora, amma yanzu ba an ce maimakon sha ka zaɓi wane ya zama shugaba ba, haka aka ce ba. Sai aka ce maimakon nizamin sarauta ka zaɓi jamhuriyar musulunci. To su da yake an sami sha ya daɗin gaske a mulki, sai ya zama ya alamta nizamin shahanci ɗin. To mu a nan gwamnati ba ta daɗewa, ɗan shekaru sai ta kife, wannan ya zo ya wuce, ballantana ma tsarin karɓa-karɓa, wani ma karɓa-karɓan ma kafin luddayin ya zo hannunsa ma ya ɗauko ya shanye. A zan ana karɓa, ana shan fura ga da luddayi ɗaya ana zagayawa, wannan ya kurɓa sai miƙa ma wannan, wani da ana kafin wace kan kai kwado sai ya haɗe ya shiga kan fata kuma. To yanzu tun kwana biyu ne dama sai wannan ya tuntsire, wannan ya tuntsire, saboda haka ba da wayan gaske shi wannan ya alamta nizami, ballantana mai sassauƙan ƙwaƙwalwa ya iya ganewa. Idan ka ce masa wannan mutumin shugaba ne amma ba musulmi ba ne, to sai ya ɗauka in musulmi ya zo buƙata ta biya. Alhali al'amarin ba haka ba ne, saboda nizamin bai canza ba, musulmi ne yake a wurin ko kirista, shi nizamin ake magana a kai. To da yake shi nizamin ba ganin shi ake ba, lurar da mutane yana da wahalan gaske. Shine kuma gagarumin aikin da ke gaban ma'abota harka wajen nurar da mutane su fahimci fa akwai nizami na Allah wanda tsararre ne, kamalalle, cikakke, baya bukatan support ko ciko daga wani wuri. Ku gaya mini, nizamin musulunci yana bukatan wani nizami ya taimaka masa? Hasha, hasha. Al-islamu ya alu wa la yu'la alai. Musulunci shi ke ɗaukaka, ba ɗaukaka birbishinsa. Kamar da Allah ta yake cewa wa antumul a'launa in kuntum mu'mini, ku ne a sama in ku mu'mini ne. Ba a ɗaukaka birbishin musulunci, musulunci ke ɗaukaka birbishin kowane. Ga wani misali da ke zuwa yake cewa shi musulunci yana iya containing amma ba a containing ɗinsa. Idan ka ɗauki wani abu ka nemi ka saka a cikin musulunci, kamar ka ɗebi ruwan teku ne ka kai ma ruwan duk duniyar nan ka zuba a goranka, in gorarka za ta ɗauki duk ruwan duk duniyar nan, amma goranka za ta iya ɗiban ruwa daga cikin ruwan duniya, amma ba za ta yi kwantenin ruwan duniya ba. To shi ruwan duk duniyan nan shine addini, sauran kuma gorona kuma wa'yansu nizama sai dai su ɗiba kan fita daga ciki. Amma yau an nemi a tsuke ma'anan addini, a tattara shi, a tura shi a ƙarƙashin wani abu har a yi iko da shi, wanda wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda shi ne nizamin Allah ta'ala, kuma kammalalle ne cikakke, baya bukatan ya dogara da wani abu ko wani abu ya taimake shi ko a cika shi da wani abu ko ta wani ɓangare kuwa, sawa'un ka ce nizamin siyasansa ne, ko nizamin tattalin arzikinsa ne, ko nizamin zamantakewansa ne, ko nizamin iliminsa ne, ko nizamin ko me nasa, baya bukatan support daga wani, don shi kammalalle ne cikakke. To yau da kullum an yi gazuwa fikriya, intellectual warfare, wanda shi ya fi muni, domin su makiya su dama sun san daura ɗin yaƙan ƙwaƙwalwa. Da zaran ka yaƙi mutum ka ci shi da yaƙi a ƙwaƙwalwa, to an gama.
Da zaran ka sa shi yana wani tunani na daban, to shikenan sai tunanin shi ya sa ka juya shi yadda ka ga dama. Kun san idan yan dambe suna da wani abu, sukan ƙoƙari su ima abokin damben su da bashi tsoro. Bahaushe yana cewa faɗuwan gaba hasarar namiji. Za ka ji in za a kara da 'yan dambe guda biyu, sai ɗaya dambe da ka ce kisan kai ba kyau, amma wani fa yana neman ya sa ni fa in yi in aikata wannan kisan ka. To in ɗayan ya ɗan yi tsoro, ya kashe ni ya gama, aka zo ƙwaron kwam sai ya faɗi rigija. Sai a ce yau nan ko shi ya fi ƙarfi, amma da yake an tura masa tunanin cewa shi wancan ya fi shi, sai ya kada shi ɗin. Saboda gazuwa fikiriya ya fi kowanne. In su wa'anda suka yan mulkin mallaka, wanda har yanzu kuma suna nan, suna ta ƙoƙari ne su dinga tura maka wani irin tunani. Kuna iya ganin yadda yanzu daga cikin gazuwa fikiriya ɗin su har da wannan abin da suka bullo da shi, da su cewa wayan su yan kishin Islama na dasa bam. Ƙoƙarin da suke shine a sama mutum tunani shi musulmi akan kansa na cewa addininsa abin shi akan kansa wani abu ne wanda ake jin tsoro, shi ma ya riƙa jin tsoron sauran mutane, sauran mutane kuma su ga jin tsoronsa. A sa mu mutane cewa sauran da ke ba musulmi kuma a sa mishi tsoron musulunci. In tsoron musulunci ya shige shi, zai ɗauka, zai danganta musulunci da dukkan wani abu ne na firgici. Yana da cikin gazuwa na tunani. Har ta kai ma yanzu zaka ga sun ma musulmi suna kamar sun ɗauki wannan kamar da gaske ne. Abu gashi ƙarya ƙwalo-ƙwalo aka ƙirƙiro, amma ana neman a nuna mai a mai shi gaskiya. Mutane sun karɓa cewa akwai wata ƙungiyar kishin Islama a Najeriya ba ta da wani aiki sai dasa bam. Inda zaka san masu dasa bam ɗin suna faɗan ma an za a dasa. Su ce akwai yiwuwan dasa bam a wuri kaza lokaci kaza. To mun san masu dasawa, su suke ba da labari. Banda haka ba, da a ce alal misali da wani zai ba da labari ya ce, eh, ai wasu 'yan fashi da makami yau da misalin ƙarfe 1 za su je su yi fashi a gidan Alhaji Tanko yau da daddare ƙarfe 1, kuma za su haura ta katanga ne, akwai wata kande a cikin gidan za ta buɗe musu ƙofa ta baya ta wajen kicin. Ya ce intelligence report ya samu. Ta ina ya samu wannan labarin? Ka san baya da za a yi yan fashi su riƙa tattauna ko sai yau yaushe za mu kai hari? Yau da ƙarfe 1 gidan Alhaji Tanko, eh, akwai kanda a cikin gidan za ta buɗe mana ƙofa. Sai wani, ah, na ji, sai zo ya faɗa. Wanda ka je yana bare shi ne ɗan fashin, ba wani ba. Don ba yadda za a iya san cewa za a yi akwai wannan shirin in ba shi ya shirya ba. To amma yanzu an mai da mutane haka, wasu suna ba da labarin wai za a kai harin ta'addanci, ko kansu gidi gidi gidi, wai ana da labari ne za a kai harin ta'addanci, bam zai tashi gidi gidi, ana buɗe motoci, ana fakin mutane. Cikin dubu idea din shine a cusa ma mutum tsoro. Tsoron nan in ya shige shi sai ya kyamaci abin. Yana cikin wannan gazuwa fikiriya ne. In yi tasiri a kansa sai ya zama ana ƙoƙari ne a kawar da yiwuwan addini ya dawo ya mallaki ƙasa. To da kuma wannan samun mutane addini wani tsokakken abu ne. Har ma akwai karin maganan Bahaushe, ta malam ba ta wuce addu'a. Ta malam kenan, addu'a kawai. Shi kaga yanzu idan misali muna da matsala na tattalin arziki, sai mu je wajen malam? Sai dai in mu je ya addu'a, ya roƙi Allah wannan faɗuwar karayan jari ko kuma karayan darajar kuɗi, Allah ya taimaka. Amma dai ba za mu je wajensa wajen neman ya za a yi wani yansu matakai za a ɗauka ba, saboda ta malam ba ta wuce addu'a. Alhali ko lallai ta malam komi ce. Da wannan na iya cewa gaskiyar magana shine gazuwa irin wannan fikiriya hatta na farko sun yi bayan da suka kafa mulkin su, sun ƙoƙari su nuna addinin haka nan, har ma ya zama kamar nake cewa ko sun sha hululu, sun sha intellectual rubbish. Domin alal misali akwai abin da aka rubuta a littafi ana karantawa, aka ce wai hadisi ne, wai lokacin da annabi ya zo Madina ya samu mutanen Madina suna yin madabinan su kilili, sai shine auren dabino.
Sai ya ce, me yasa kuke yi? Sai suka ce haka muka gada. Sai ce da ba ku yi ba. To sai wannan shekaran sai ba su yi ba, sai dabino bai yaya ba. Suka zo suka ce, ya Rasulullah, gashi kuma ba mu yi kilili ba, kuma gashi dabino kuma bai yi yaya mai yawa ba. Sai ce to antum alamu minni bi duniyakum. Wai haka annabi ya ce, kun fi ni sanin duniyan ku, abinda na baku labarin shi dangane da addini ku karba, abinda na ku duniya kuma ku kun fi ni sanin duniyan ku. Wannan ba zai yi fito daga manzon Allah ba, saboda manzon Allah shi manzon ubangijin da ya yi dabino ne. Ba yadda za a yi manzon Allah ya kasa sanin dabino, alhali shi manzon ubangijin dabino ne. Me ya dabino? Hadda manzon Allah ba zai san dangane da dabino ba. Kaga wannan gazuwa fikiriya ce wanda aka cusa a cikin littafinmu. Ana ƙoƙarin a nuna shi addinin wani ɓangare ne banda wani ɓangare ne. Kaga irin wayannan, in mutum ya zama shek da shan irin wayannan, dole mu zo mu cire wannan shehancin, kwakwashe wayannan abubuwan a watsar tukunna, a zuba na sosai, ya fahimci cewa addini shamili ne, kamili, kuma ya zo da bayanin komai. Wa anzalna alayka alkitaba tibyanan li kulli shay, kulli shay, ba istisna'i. Dabino fa ma fawqaha. Ƙoƙarin a raba addini da wani ɓangare na rayuwa, wato wani abu ne da aka fara shi tuntuni, wanda aka sha shi, aka yi ta ƙoƙari a duk da samu mutane har su gane cewa shi addinin wani ɓangare yake magana, ba shi ba ruwan shi da wani ɓangare. To yanzu kuma dubi irin yadda in ana magana akan ce wani abu ilimin zamani, so ce da addini da ilimin addinin musulunci da na zamani. To wai ina kuka samu wannan maganar ne? Wani abu ne ilimin addini da ilimin zamani? Shi ma wannan gazuwa fi, wato kai ka ce akwai ilimin addini daban. Na'am, akwai tahassusi, mun yadda akwai tahassusi. Kana iya zama mutahassis a wani ɓangare, kamar a ce kai mutahassis ne akan fiqhu ko usul ko sarfu da nahwu ko kaza ko kaza. Amma ba yana nufin cewa wannan ilimin muna kana cewa kuma wannan ilimin luga ne, wannan ilimin kaza ne, amma ilimi sunansa ilimi. Allah ta'ala yana cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra bismi rabbikal iqra, kutana ta ne inda yake cewa ainihin alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kaga nan da yace alladhi allama bil qalam, duk abin da alƙalami yake zanawa yake tasba, to ilimi akan taskace shi ne. To duk ilimin da ake taskacewa wa ya sanar da shi? To allama al-insana ma lam ya'lam, kullu ma lam ya'lamhu al-insan man alladhi allamahu? Oho, to ina kake da wani ilimin addini da wani na zamani na daban? Wannan wato na Allah kenan, wannan kuma ba na Allah ba kenan. Allazi allama al-insana ma lam ya'lam. Kuma yana cewa wallahu akhrajakum min butunikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Kaga Allah ya fitar da ku daga cikunan ƴan ku ba ku san komai ba, sannan ya sa muku ji da gani da fahimta, sannan kuka gane komai. Kaga wa ya sanar da ku ilimi kenan? To ya ta ina ne zaka zo ka ce mana ko wani ilimi, wannan ilimin daban, wannan ce wancan daban. Shi ma wannan yana daga cikin wato in aka zo kwakwalwanka ba aka zo maka wani abu, kana tunani a birkice, a birkicen ba aka dinga zama, saboda ko kaga abin sai ka gan shi haka garau, saboda kai wannan abin da aka cusa maka ƙwaƙwalwa da shi kake kallon sa, sai ka ga yana tafiya da hannuwansa ya daga kafafunsa sama, saboda kai ya idan nan ko ba haka bane, sai ka yi wannan yake tafiya da hannu maimakon da kafa, a ce ai da kafa yake tafiya, na ga kamar ya ba kansa na to a ce ido ne ya birkice. To in ido ya birkice ki, to in ƙwaƙwalwa ta birkice ya fi muni. To kwakwalwan ta kan birkice ne ya zama sai mutum ya riƙa kallon abu a birkice.
Ka rasa yadda za ka yi da shi, sai fa ka gyara zaman kwakwalwan, sannan idon zai zauna daidai, sannan zai riƙa ganin abubuwa da mahangunsu da suka dace. To dai ina muku wani bayani dangane da sha'anin haɗarin fikira, da cewa fikira muhimmin abu ne, kuma makasudin waɗannan taruka namu shine kullun shi fikira kwakwafa shi ake, kuma ba a gama shi. Kamar yadda ka san matukan kana da rai, to yadda jikinka ke cin abinci haka hankalinka ke ci. Jikinka yana bukatan abinci da ruwa don ya rayu, da motsa jiki da hutu, yana bukatan wannan. To haka kuma hankalinka shi ma yau da kullum yana bukatan nasa giza ɗin, yana da nasa abincin, shine abincin kwakwafa fikira. Ba ana gama fikira ba ne. Idan mutum ya kama fikira tiryan tiryan, in ya kai wani wuri ya tsaya, to zai fanɗare. Dole tunaninsa ya zama yana nan da rai. Kamar yadda ka san inda ainihin za ka yi lissafi ka ce tun da aka haife ka zuwa yanzu ka ci buhun shinkafa nawa, ka ci buhun masara nawa, ka sha shayi ganye nawa, duk kai lissafi ka ce kai ya kai, to daga yanzu ba zan sake ci ba, ya isa kan. Ya ka gani malam, ba sai kan maiwa da mutuwa ba. Yawa, dole ne a ci gaba da ci. Yawa. Ko kuma ka ce kai ya kai, tun da aka haife, tun da nake wanka, yanzu aka lissafin galan nawa na shekar wajen wanka, ai na zuzubar da yato, daga zuba sake ba, bari ma in je kogi in wankan sosai sosai, daga nan ba sake ba. To ai ko abubuwan da za a sha daga gare ka sai yadda yayi kuma. Ko wanki ka ce tun da dai ka wanke ka wanke ka goge ba za ka sake ba. Haka zalika fikira, ba da za a ka ce fikiran ka tun da ka ci abincin fikira ɗin ka gama, in ka daɗe baka ga bashi abinci ba lokaci ya tafi, to tunaninka zai canza. Saboda tafiya fikira na tafiya da zamani ne. Yanzu da za mu ɗauko mutumin da ya mutu shekara 40 da suka wuce, sai a ce misali sai ya ɗago yanzu, to ai fa sai ya sha karatu. Ko kwanakin baya na ga ana nuna a talabishin, ana nuna wasu mutum biyu da aka tuhume su da kisan kai, sai aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a America. Tun suna kamar 'yan shekara ko 20 da 'yan wani abu ne, su da 'yan gayu ne haka kawai, kuma saboda su 'yan gayu ne kawai suna shigan irin gayanci ɗin nan dai aka ɗauka su ne suka kashe shi. Sai aka yanke aka ɗaure su ɗaurin rai da rai.
Waziran Fir'auna sun ce masa
To bayan shekara 18 ya tabbata ba su da wani dangantaka da wannan kisan kan, sai aka sake su.
ba za ka ƙyale Musa
To shine ake hirar da su.
ya ɗan uwansa su.
Shi aka ce aka ke shi, to lallai shi dai kamar sun lalata mishi rayuwarsa tun sai yana yaro, yanzu ga sun mashi shi tsoho. Yanzu sai ya koyi kwamfuta, sai ya koyi yadda ake amfani da telefon, don bai san wa'annan ba, don yana tsare suka firfito. To ina da wanda ba shi nan shekara 40 ya ɗago yanzu, ai kaga abubuwan da sai mun koya masa yana da yawa. Har harshe sai mun koya, duk komai sai an cancanza masa, sai an zauna ya zama jariri, sai ya fara tatata, zai iya tafiya amma dai ba sosai ba, kila ma ya je mota ta buge shi. Sai an nuna mashi yadda zai tsaya ya lura da wa'annan abubuwa da dama, sai an kokoya masa, saboda yanzu zamanin yanzu wa'ansu abubuwan da suke na yanzu daban suke. To haka tunani yake, in ka zauna ka san wani abu da ka zauna baka ci gaba da ainihin wasa tunanin ba, to zaka zama wani abu. Dole ka tafi tare da zamaninka, lazim ne tafiya da zamani. Dole ka riƙa ka san abin da ke gudana a duniyar da kake zaune a ciki, ka riƙa kuma hangen shi da kyakkyawan mahanga, ka gane shi da ka dube shi da kyakkyawan matsaya. Inda zaka koma waje ɗaya ka keɓe kanka yanzu baka san duk abin da ke gudana ba, to sai an sake koyar da kai. Shi yasa kuma taruka irin wannan ko da lokaci ake yin sa don kar mutum ya ce kullum ai abu ɗaya ake ba, sai ce eh amma lazim ne. Ai kai ma a cikin abinci kullum kakan dimanci wani ka ce ka fi so, ka ce ai kai lalle kam duk abin da zaka ci in dai ba tuwo ba ne ka ai ba ka jin daidai. Yawa. Ko mai fitawo ya ce shi ya fi gane ma'amala, ce in shi ba amala ya ci ba, na san yanzu yana dan fama da matsala zuwan shi Kefi ɗin nan. To kaga ai sabo ne, nafsul abinci ne da ake ci da kullum, amma zaka saba da wani abu. To kazalik har fikiran ma sai ka saba da wani nau'i na tuwon fikira, da miyan fikira, da ruwan fikira, da goron fikira, duk a dinga zuzzuba a gyaggyara shi ya kwakwafu ya kwakwafu ya kwakwafu yau da kullum a yi ta tafiya.
To kuma idan ka ƙi ka fahimci wani abu, to kai ka ƙwari kanka. Ya kamata duk wani abu in ya zo kar ka ce ba ka son ka fahimce shi, ya kamata ka fahimce shi, ba ka ce kai wannan ba ra'ayinka ba ne, ba ka bukatan ka san shi. Mai yiwa abin ya shafe ka ita wata hanya. Yau saboda kana bukatan ka san shi domin ka san yadda za a bullo masa, ba ka ce kai ba ra'ayinka ba ne. Alal misali, idan wasu suna da wani ra'ayi wanda yake kana ganin ba daidai ba ne, ba sai ka ce ba ruwanka ba, kana bukatan ka san ya suke tunani. Ko wanda suka mamaye ma sai da suka yi ƙoƙarin su san yadda muke tunani. Na a cikin muzakirat na Mr. Hamfar yake faɗan wani abin ban al'ajabi wanda aka nuna mashi wani laboratory a birnin London. Aka ce mashi zai shigo laboratory, duk turawa ne amma kowa da shigan malaman musulmi na kowane nahiya. Wannan ya yi shigan malamin Misra, wannan ya yi shigan malamin Turkiya, wannan ya yi shigan malamin Iraq, wannan ya yi shigan malamin Afghanistan. Duk sun zauna
Addini shi ne fannin da ya shafi addini ya yi bayani.
kowace matsala. Bature ne in ka ce mashi ya shek mata ƙulu fi kaza, in ba Misire wanda ya shiga Misirin ya ga mashi, ma'aikacin da ƙyan asiri ne, in ya gaya musu zai zama daidai da in an je Misir haka malam zai ansa. To in kuma kana son ka ji ra'ayin malamin Afghanistan, shi kuma sai ya ce mata kula ya shak fi kaza, shi kuma in ya faɗa sai ya zama inda za ka je ci haka. Wato suna son su ga yadda musulmi ke tunani don san yadda su mallake shi.
Kwashe wannan intellectual rubbish din an
Akwai laboratory na manyan wanda suka san ma suka je suka karanta tunanin musulmin suke yin irin wannan. Duk wani abu ya taso kawai sai mutum ya garzaya ya ce me ya ra'ayinka dangane da kaza, sai ya gaya masa irin yadda shi mutumin wannan wurin zai faɗa, sai ya gina abin a tunanin shi a yadda za a yi haka. Saboda kaga ashe ba kawai kana bukatan ka san naka ba ne, kana bukatan ka san na wasu ma, don ya shafe ka. Domin za a iya ainihin yaƙanka da wannan. Ko kuma kana zaune kana cikin wani tunani kaga ɗanka na wani tunani daban. To ya ka gani malam, in baka san yadda yake tunanin ba, ya za ka iya warware masa? Da yawan mutane za su ɗauka kamar su kuɗin nizamin kwaminisanci kamar accident ne. Ba accident ba ne, actually aiki aka yi sosai bil haƙƙi, kuma malaman addinin musulunci suka yi wannan aiki. Su suka yi aiki ba kaɗan ba, suka karanta kwaminisanci, suka kuma nuna ɓacinsa a kan asasinsa. Mutum yana da sha'awa ya karanta Iktisaduna na Sayyid Bakir Sadar ya gani, ya ga yadda ya treatise a kan kwaminisanci da yadda ya nuna ɓacinsa da kuma tsarin tattalin arziki na addinin musulunci. Fikira ne ya rusa wani fikira, ya rushe daga asasinsa. To kuma fikiran da yanzu yake yaƙanmu lazim ne mu san shi, duk mu san yadda za mu ɓullo masa. Yanzu ka za ka kalmar demokuraɗiyya nan kowa ne ka ya riga ya kama bakon mutane kan demokuraɗiyya, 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 ya le demokuraɗiyya da kawai za ka ce me ake buƙata ne a duk duniya nan a zuwa na demokuraɗiyya. To ya kamata mu nazarci demokuraɗiyya ɗin nan, mu kurɗa duk yadda za mu iya gano shi, mu kukurɗa mu rusa shi, don ba mu bukatansa. Musulunci ya ishe mu kan komi, ya ishe mu, ba mu bukatan wani abu. Wani abu ne demokuraɗiyya. Amma yanzu kamar wannan magana ma da wani zai ga a'a wannan abin kunya ne. Na taɓa ce ma wani da muna wannan ina jin wajen 81 ne, sai nake ce masa ainihin ai ba mu bukatan demokuraɗiyya saboda Allah bai aiko da demokuraɗiyya ba. Sai mutum ya wani ha da wake ya ce kuma kayi university kake irin wannan magana? Wato abin ya ba shi mamaki ne. Sai na ce ai ɗan adam ba shi da haƙƙin ya ƙirƙiro abin da zai gudanar da rayuwarsa don Allah ya masa komai, sai dai ya ka ha kamar wannan ga wanda kansa bai waye ba kawai. Ya kamata tun da kaina ya waye in yi a wayance ne. Ni ko bai san na fi shi wayewa ba, shi bai san na fi. To ana buƙata ainihin a san abu, ka san waɗannan abubuwan don ka bullo musu. Na'am, aikin mufakkiri ne nan, ba aikin kowa da kowa ba ne. Idan su kuma mufakkirin su ne masu ƙoƙarin za su riƙa taujihi ga mutane. Shay'an fa shay'an, fikira yana da wahala.
Yana da wahalan sha'ani, amma yana shiga. Yana shiga shay'an fa shay'an. A hankali ne yake shiga, ba dandanan ne mutum ke canza, tunaninsa ke canza ba, musamman al'umma a ce fikira ɗinta ya canza. Ba nan da nan ba ne, amma yana canzawa ɗin. Saboda kowa komai idan sauran ama ba su fahimci waɗansu abubuwa ba, wani abu sun fahimci wani abu guda, wanda inda zaka duk gaba ɗayan zaka ta kowane irin mutum ka tambaya a ƙasar nan ka ce masa komai lafiya lau a ƙasar, zai ce maka a'a. Ya san wani abu ya tafi ba daidai ba, amma meye shine bai sani ba, meye mafita shine bai sani ba, menene ya ɓaci kuma me ya gyara, to nan ne bai sani ba. Amma wani abu ya lalace ko ba bai wani abu ya zai ce maka ya lalace, kowa ya san al'amura sun lalace, amma meye mafita shine ba zai sani ba. Saboda ka aikin masu fikira ne su su nazarci abin kuma su kwakwafa tunanin mutane yau da kullum, da yake yana shiga shi an fashi har ya zama da yawan mutane sun hankalta sun gane. Sauran kuma wanda ba za su iya hankalta ba, to su za su bi inda aka tafi ne. Ko ba su gane ba, sa ga dai an yanzu ya fi da. In suka ga in aka ce su gare yanzu da sa iya gane wannan, ba su gane yadda aka yi aka gyaru din ba, sun dai iya gane cewa ballantana ma suna iya ganewa. Ai ƙwaƙwalwa lalle baiwa ce ta Allah, an ba kowa. Kar ka ɗauka lalle wani lokaci a sha'anin fikira wani yana da ban mamaki gaskiya, sai ka ga mutumin da bai karatu ba sai ya fi malami ganewa, ko kuma malami ya magana in ba daidai ba ne, ka ga wanda bai karatu ba sai ya ji ta bambara kwai, sai ce anya malam ko ya faɗi gaskiya, saboda Allah ya mashi ƙwaƙwalwa yana iya tunani, zai iya jin abin ba daidai ba ne. To kaga saboda haka wannan makasudin taron mu dai nake ƙoƙarin ce kwakwafa tunani, kuma lazim ne kullum mu haɗu mu ɗauki wani wayansu abubuwan da suke tafiya a lokuta daban-daban muna tattauna su, musamman kamar nake cewa su ita harka babban challenge inda ke gabanta shine ainihin kai fikira ɗin ga mutane, da gyara fikiran su ma'abuta harkan da kai fikiran ga mutane. Wannan shine babban aikin, kuma mun san cewa mu gagarumin aiki ne. Saboda mene? Saboda abin da muke kira gare shi abstract ne. Ka san abstract abin da ba a gani da ido. Su ko mutane sun fi gane ma abin da za su kai shi su kama shi ma yawa, to yanzu za su gane. Amma idan wani abu ne wanda yake abstract, ainihin yana sai mutum ya sa tunani, wani ba zai gane wannan ba. Saboda haka shi yasa aikin mu ke da wahalan gaske. Sannan wasu kuma yanzu nan sai su sauran duk sun yi sun ji ba daɗi, kila daga baya za su gane cewa wannan abin da ake faɗa shine daidai. To karin cika ku da dogon surutu. Ban ji ba. Okay, an ce mini akwai, sorry, I am told that some people here do not understand Hausa, but it's very difficult for me to translate everything I have said in English. Alaikum assalam. Huh? Ah, shi ba ku minti 5. Okay, just in few minutes, what I was trying to say in this about an hour, did I take about an hour? About an hour or so. It's about the significance or importance of fikra, that is thought. That the purpose of these gatherings like this, which is organized by Academic and Sisters Forum, is to keep your thoughts alive. And the thoughts is very significant in the life of mankind, in the sense that you actually act according to what you think. And therefore your thinking is very important. And that thinking has to be always alive, has to be kept alive, in the sense that you don't acquire a position of thought and remain stagnant. It is just like eating for the purpose of nourishing. We eat to live. So we cannot say we have eaten a lot and stop eating. That means we will just deteriorate and die. So our thought has to always be kept alive in the way of keeping it in line with the time. All right. That's why all the times gatherings like this are very significant in keeping your thought. I was saying that the main task of the movement is to teach the people the Islamic system as an alternative to any other system, call it anything other than Islamic.
Islamic system is all-encompassing, is complete and whole, does not require support of peeling, tapping from other thoughts. It is all in itself. But we have been so much attacked, and a war has been waged against our thought, what you might feel called intellectual warfare, to the extent that, for example, if Islam is termed as a religion which is part of a life of man, instead of full life of man is Islam itself. One of the problems is equating Islam with other religions and calling it religion as others, and calling it, a personal affair between man and his God, an individual affair. Nothing to do with the running of the life of a society, particularly modern society. All right. That is one thought which unfortunately some Muslims have absorbed that kind of thought. They think that Islam is part of their life, not the whole of their life. Another is the warfare now being waged in the modern days against Islam by equating it with terrorism and making people to fear it. That, for example, what they now do in Nigeria, surprisingly, they do it in America. You know, they equate Islam and terrorism and Muslims as terrorists. Almost all the terrorists they now make noise about, they show that they are portray them as Muslims. Even though study has shown that I couldn't specify there, but I have read it that statistics had it that about 96 of terrorist acts carried out were carried out by non-Muslims. Meaning that all Muslims are terrorists except 96%. Meaning that others are more terrorists than we are, but they always say, well, we do not say that there are no Muslims who are terrorists, but what they are saying is that this has nothing to do with Islam. But they are trying to say this is Islam is that terrorism. The idea is a sort of intellectual warfare to put a halt to the advancement of Islam, so that the non-Muslims will fear it, and the Muslims will also be put in a confinement. They themselves will be put in a way that they think that they have the inferiority feeling in themselves. This is also one of the intellectual warfare, putting inferiority into your own heart. You feel you are inferior. You feel there is something which is superior. The task ahead of us is to fight this intellectual warfare against us, not only to defend ourselves, but also to intellectually wage war against our enemies. I was saying that a lot of people think that communism just has fallen by circumstances, but that is not true. Actually, Muslim intellectuals waged war against it from its foundation and destroyed it not by weapons, but by intellectual assertions. If you read our economics by Ayatollah Baqir Sadr, you see how he has made a treatise on the root of communism and showed it is just vanity, and showed what is Islamic system of economics. So, of course, I can, as I said, I cannot translate everything I've said, but mainly I have been emphasizing this thing. But it's very important that we keep on having meetings like this on and on in order to keep your source alive. Because once you don't keep your source alive, you remain stagnant. And if you become intellectually stagnant, you think differently. And your thought will be diverted in the sense that you will now see things upside down. You start, if you see someone with your own eye and you say, oh, why is he working with his hand instead of it? He's working with his, but your eye shows that you are seeing him working with his hand because there is some problem in your brain.
And the eye see things upside down. Now, when someone thinks that Islam is part of life, is that not part of this thinking? Thinking, I think, upside down. When Islam is the whole life, and then he thinks it is only part of his life. Because some of the knots in his brain have been tightened, and some areas thoughts are not allowed to enter. So he starts to see things upside down. To keep things, you have to keep your own thought alive. And this is the purpose of this gathering like this, which will, inshallah, will continue and try all the time to participate. All right, I've spoken the language which a majority understand, and maybe if you have someone who understood Hausa language, he might explain some other points which I cannot be able to repeat, inshallah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Imamul Bara'ati labbaika. Imamul Bara'ati labbaika. Na ce garin Kebbi yau ya ɗau bayan Mustapha ma'aiki mai Makka.
Garin Kebbi ya ɗau albarkar
shugabanmu kogin albarka.
To muna sha Allah ya saka ma malam da alkhairi. Kuma ba tare da bata lokaci ba, za mu kira Imam Abdul Fattah Akoyede daga Ilorin ta zo ta ɗan mana ɗan wasu jawabai haka. Imam Abdul Fattah Akoyede, you are going to give us a brief remark for some seconds.
Namiji ne ba. Audio ɗin na ji kamar ya goce, shi yasa na zare.
صلوا عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله وملائكته، تؤمنون بالله بأنفسكم بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر. قل الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. I am here this afternoon, standing before you, brethren in Islam, to represent our father, noble father, Sheikh Alhaj Imam Abdul Karim Alao Akeyede Al-Ilory, who is the father of our eminence, Hajiya Malama Sina Ajoke Omowunmi Omobolani, may Allah be pleased with you. Also, we are here to participate with you, to rejoice with our Malama Hajiya Sina Omobolani Omowunmi Akeyede El-Ilory Al-Feteki. May Allah be pleased with you. So also, we are here to inform you that our father, Maulana Abdul Karim Al-Imam Alao Akeyede, is fully in support and accompany the message of Malam, including all the families of Hajia Sina Omobolani Ajoke Omowunmi Akeyede. Message of Malam has reached long Dr. Ahmad Olukade of the blessed memory, the current Amir of Kwara State Ummah, Al-Amin Aladodo Abdulrazak, and our brother Malam Abdullahi Berede, may Allah be pleased with them all. This message has been stretched to us and we really understand, and Alhamdulillah, we did not deviate. We follow this accordingly, and today, Alhamdulillah, I count myself and my noble family as one of the fortunate family who is able to see Malam face to face. Alhamdulillah. Everybody say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Allah has sent Malam to us. We should be very grateful to Allah. If had it been Allah has put him in a far place that we have to take aeroplane, we have to go by ships before we see him and sign our prayer with him, what do we do? But right there in front of us, within our family, within our noble Nigeria, Allah has put Malam. Why do we not accept him? It is a message to him, to us. I will now sing this song where you listen and hear the music. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Alítẹ́kítẹ́kí ọ̀rẹ́ Olúwa ló jẹ́, owó Olúwa mi ló mú iṣẹ́ kì í ṣẹ́gi fún wa. Ẹ jẹ́ ká tẹ̀lé ká lè jẹ́ ènìyàn ńláńlá. Ẹ jẹ́ ká gbà fún ká lè jẹ́ ní àpọ́nlé. Alítẹ́kítẹ́kí ọ̀rẹ́ Olúwa ló jẹ́. Alítẹ́kítẹ́kí ọ̀rẹ́ Olúwa ló jẹ́. Owó Olúwa mi ló fi ṣẹ́gi ṣẹ́gi sáyé. Ẹ jẹ́ ká gbà fún ká lè dé ènìyàn ńlá. Ẹ jẹ́ ká gbà fún ká lè dé ènìyàn rere. Ẹ jẹ́ ká tẹ̀lé ká lè jẹ́ ní àpọ́nlé. Àlìtẹ́kìtẹ́kì ọkọ̀ sí nàìjíríà ọmọ bọ̀lá lé ọmọ òwe. Owó Olúwa mi lórí ṣẹ́gi ṣẹ́gi fún wa. Ọmọ Olúwa mi mọ́ pàṣẹ ṣẹ́gi wa. Kó lè kó wá lọ sí ìdàrí dáná. Àlìtẹ́kìtẹ́kì ọ̀rẹ́ Olúwa ló jẹ́. Àlìtẹ́kìtẹ́kì ọ̀rẹ́ Olúwa ló jẹ́. Owó Olúwa mi lórí ṣẹ́gi ṣẹ́gi fún wa. Ọmọ Olúwa mi dákun jẹ́ mi rẹ̀ ogun. Ọmọ Olúwa mi dákun bá wa ṣàánú wa. Ọmọ Olúwa mi dákun bá wa ṣàánú wa. Ọmọ Olúwa mi dákun bá wa ṣàánú wa. Ọmọ Olúwa mi dákun bá wa pẹ̀lú wọn. Ọmọ Olúwa mi dákun bá wa ṣàánú wọn. Ọmọ Olúwa mi dákun bá wa pẹ̀lú wọn. Alhamdulilayi fún àwọn tá a jẹ́ Yorùbá brother tá a wà láàrin yìí, gẹ́gẹ́ bí mo ti sọ, bàbá wa ìmáàmù àgbà Abdulkareem Alao Akẹ́yẹdé, tí wọ́n jẹ́ ọ̀kan nínú ọ̀kan pàtàkì nínú olóyè ọba Ìlọrin, tí wọ́n sì tún jẹ́ second vice imam of Ìlọrin and its enviro. Wọ́n rán wa sí Malam pé kí á kí Malam dáadáa. Gbogbo àwọn ìyá ilé wọ́n kí Malam, àwọn bàbá àgbà wọ́n kí Malam, bàbá Làdáni wọ́n ní ká kí Malam, ká sì bá wọn kí ọmọ àwọn tó pọ̀, Àjà Zina Ọmọbọ́láńlé Ọmọwùmí. Ọlọ́run ṣètánì ènìyàn, ṣètánì á ṣètánì, ọlọ́mọdé kó ráyè láàrin ìwọ àtọkọ rẹ. Ọlọ́run tó ṣe ọ́ ní ìyàwó kọ́kọ́ sọ kó o sì gbà bẹ́ẹ̀, ó tẹ̀lé àtiwọ́ àti gbogbo tọ́lá gbogbo fẹ́. Ọlọ́run ṣe wọn lọ́wọ́ alábàárìkà. Èròǹgbà bàbá wọn Malam Àgbẹ̀dẹ̀, Ọlọ́run ó bá wa kó sẹ́ bó ṣe fẹ́ kárí, Ọlọ́run tẹ̀ kárí bẹ́ẹ̀. Gbogbo Ń sọ fún wọn, Ọlọ́run bá wa sọ wọn. Albarka nàbà Muhammad wọlá bisimilahi rahman rahim. Fatiha alubarika aliamudu lilayi rọbìlì alamina rahmani arahimi maliki yawmidini iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima sirata ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallina. Amin, amin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Zakzaky, Ọlọ́run mọ̀ wò ẹ́ níran, Ọlọ́run mọ̀ fi ọ̀lẹ̀ o. Ọlọ́run mọ̀ wò ẹ́ níran, Ọlọ́run mọ̀ fi ẹ̀lẹ̀ o. Bí kì í bá fẹ́ fẹ́ bá fẹ́. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you very much. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and also wish you safe journey back home. Thank you very much. So insha Allah za mu kira Dr. Mustapha zai zo ya ba da wasu sanarwa insha Allah.
Salamu alaikum. Doctor ya ce in yi sanarwa a madadin shi. Gabatar da Zahra Relief Foundation da aka san a bayan magana kai tun shekara ɗaya da ya wuce haka. So za a gabatar da Zahra Relief Foundation yau a maraban wani maraban ba na a nan dai maraban Abuja ne ko maraban ina? To maraban ok, to maraban insha Allah. So da akwai maraban Jos, to ya ce maraba a can wurin yawanci akan ɗauka can ne. So za a gabatar da Zahra Relief Foundation da kuma aikin farko da za mu fara yi insha Allah. So muna gayyatar mutane zuwa wurin haka da gabatarwar da ainihin aikin da za a fara yi gina makaranta ne a nan maraba ɗin. Sannan kuma bayan nan insha Allah za a ƙaddamar da akwatunan jefa gudunmawa da sauransu. Daga nan kuma insha Allah ayyukan za su kankama. Assalamu alaikum.
Ok, salamu alaikum. NIM ne suke ba da sanarwar cewa jawabin da su Maulana Hafizahullah suka yi jiya na dare akwai, so wanda ke buƙata yana iya samun su.
To sai jawabin godiya daga bakin Sister Habiba Ahmad.
Ana magana lokaci, daga nan za a wuce can insha Allah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ga Qur'ani da aka ansa aro jiya, wanda ya san nashi ne sai ya zo ya karɓa. Muna mika godiya ta musamman zuwa ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya tattara mu a wannan karon kuma a zama na Sisters da Academic Forum. Bayan haka muna godiya ga manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zama haske ga duniya ga baki ɗaya, ya zama rahama kamar yadda Allah ya sanar da mu, da a'immatul huda wanda yake su ne jirgi na tsira. Sannan muna miƙa godiya zuwa ga malam wanda ya tare da hidimomi da ke gaban shi ya samu dama ya zo mana wannan taro wanda kowane shekara muke shiryawa, wato tsakanin Sisters da Academic Forum. Mun gode ƙwarai ƙwarai, kuma ba za mu bar nan ba face mun miƙa godiya ta musamman ga hukumar wannan makaranta waɗanda wato suka taimaka mana ta kowane hali muka cimma burin da muka zo da shi na gabatar da wannan program ɗin insha Allah. Bayan haka kuma muna godiya ga duk wani wanda ya taimaka ta kowane hali wajen ba da wurin zama ko taimako na kuɗi ko shawara ko ta kowane hali Gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna godiya ga organizers, wato sisters da academic forum, waɗanda wato sisters forum da academic forum, wato an haɗa fora kenan, waɗanda suka ba da lokacinsu da ƙarfinsu suka shirya wannan. Kuma muna fata baɗi insha Allah za mu samu wani wuri kuma, kamar yadda su Malam Hafizahullah suka gaya mana yanzu yanzu cewa za a ci gaba da yi kuma don a kwakwafe tunanin juna insha Allah. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. We cannot leave without thanking our dear brothers that have come from very, very far. Those who even cannot speak our own language. We apologize sincerely for the way we handled the program, especially you can notice that we have presented most of the program in Hausa. This is as a result of the place we have chosen to present the program. Most of the people around here are Hausa speakers, and the aim, as our mother has just said, is to talk to the people, all people put together. We cannot select a language that the people cannot understand. However, we apologize and we hope that in future we'll choose a place where we will speak English, inshallah. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To insha Allah a ƙarshe dai muna sake sa mara aiki.
Abubuwan ɗan da ainihin a masallacin da ake tare a Maraba ɗin, abinda kuskuren da aka samu, an yi shifting wajen taron ne, sai ya zama cewa ba mu san sunan mahallin ba, amma masallacin da kuma suke tare a nan Maraba ɗin, sannan Abba zai kaddamar da abin nan Maraba ɗin, Abba zai kaddamar da Zahra Relief Foundation a nan Maraba insha Allah.
Insha Allah za mu kira Maulana Sayyid ya mana da addu'a insha Allah.
Ok, dangane da kaddamar da makaranta na Zahra Relief Foundation a Mararraba, wanda Dr. Mustapha ya ce Ahmad ba da bayani, bayani kuma cikakke ba ne yadda yi. Insha Allah ni ne zan kaddamar da ɗora a tubalin farko a na makarantar duniya ne za a gina ƙarƙashin wannan Zahra Relief Foundation. Duk ba da daɗewa ba za ku fara ganin akwatuna suna cewa ku zuba gudunmuwa. Ya kamata ku fara ganin aiki kafin ku ga akwati ya ce a bada gudunmuwa. Bayan na Mararraba kuma insha Allah za mu kaddamar da wani a Suleja. Shi na Suleja da masa makaranta za a ɗan ƙara masu wasu azuzuwa ne. Shi kuma na Mararraba za a fara wasu azuzuwa ne, za a fara gina makaranta na duniya insha Allah. Amma na Mararraba yau ne, na Suleja sai illa masha Allah. Sai sun shirya. Saboda haka mun tashi daga nan, muna fata mu je can Mararraba ɗin ne, muna tashi nan za mu je can, daga nan kuma sai mu kama hanyar gida insha Allah. Mu yi salati 10 kuma.
Shi wannan Allah wannan ya dan duka mana wannan ya dan duka mana. Allah ya dan duka mana.
Allah muna roƙonka ya Rabbi, Allah ka rahamshe mu, Allah ka ji tausayin mu, ka ji tausayin al'umman da muke zaune ciki. Kar ka bar mu a mawuyacin halin da muke ciki.
Amin ya
Kai mana sauyi ya Rabbal alamin, sauyi ya zuwa ga abin da ka yarda da shi kuma kake so. Kuma ka gaggauta wannan ya Rabbal alamin. Allah mun sai muna roƙonka taron mu nan ya Rabbi, kada wani ya tashi a nan tare da zunubi face ka yafe masa.
Amin.
Kar mu raba wannan taro namu alhali ɗayan mu na da wata buƙata ta alkhairi wanda maslaha ce gare shi kuma yarda gare ka face ka biya masa.
Amin.
Ka haɗa zukatan mu, ka tabbatar da dugadigin mu, ka ba mu nasara kan makiya.
Amin. Amin.
Ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka ƙasƙanta kafirci da kafirai.
Amin.
Ka rugurguza makiya addini.
Amin.
Ka nuna mana lokacin da tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah za ta fi a wannan ƙasa.
Amin.
Ai za a dawo da hukuncin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Amin.
Allah ka taimake da taimakon ka, taimake mu da taimakon ka, ka kiyaye mu da kiyayewa, ka kare mu da kariya. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, ka kyautata tarbiyyar mu da na 'ya'yanmu.
Amin.
ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه اللهم كن بنا، اللهم ارحمنا، اللهم ثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد.
Imam ya assasa mana manyan tarori mu lura, ya assasa mana a shuhada, ya haɗa har da Ashura. Shuhada ya zam darasi a gare mu, mu ɗauki nauyi na